شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna gaba ta ƙarshe a cikin Kitabul Haid, wannan kuma shine karatu na ƙarshe insha Allah ta'ala a cikin Kitabul Haid. Da gare shi sai Kitabut Tayammum. Abin da ya rage mana ina jin ba su wuce hadisai huɗu ko biyar ba. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب المرأة تحيد بعد الإفاضة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن صفية قد حاضت. قال رسول الله صلى بسابة أن صفية نعم إن صفية بنت حيي قد حادت.
Maka binta Huyayyin ba?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلها تحبسنا، ألم تكن طافت معكم؟ فقالوا: بلى. قال: فاخرجي.
Babun almar'atu tahidu ba'da al-ifada. Wannan babi zai fayyace hukuncin mace idan jinin haila ya zo mata bayan ta riga ta yi ɗawafin hajji. Ɗawaful ifada shine ɗawafin rukuni a cikin aikin hajji. Ɗawafi iri uku ne. Akwai ɗawaful qudum, wanda idan mai umra ko hajji ya zo Makka a kowane yanayi ya zo dole ya fara yin ɗawafi. Sannan akwai ɗawaful ifada wanda dole ne ya kasance bayan Arafa, tunda Allah ta'ala ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. To kenan ifada shine gangarowa daga Arafa a zo Mina a iso Makka. Wato ma'ana dai a kasance a Arafa. Da Larabawa Ƙuraisha ba su zuwa Arafa, sai su ce Arafa wajen harami take. To su tunda 'yan harami ne ba su fita, baka hajjin su ba kammalalle ba ne. To wanda ya fita haramin sanda ya dawo zai yi ɗawafi, shine tawaful ifada, ma'ana ɗawafin gangarowa daga Arafa. Saboda haka wannan ɗawafi rukuni ne. Sai ɗawafin bankwana. To da ɗawaful qudum da tawaful wada, ɗawafin shigowa Makka da ɗawafin sallama da Makka, dukansu suna da muhimmanci a aikin hajji, amma ana iya yin uzuri kansu. Amma banda wannan tawaful ifada ba a uzuri gare shi. Don haka yasa kamar yadda muka yi bayani baya, idan uzurin barin Makka ya kama mace saboda ayarinta zai tafi kuma jini bai ɗauke mata ba kuma ba ta yi ɗawaful ifada ba, to ra'ayin da Sheikhul Islam Abul Abbas ya ƙarfafa shi ne cewa ta gyara jikinta kawai, kar ta ɓata harami, amma ta je da jinin nan ta yi tsarki. Ya ce hujja sako saboda Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku kunci. Ta je da jinin ta dawafi, amma ta gyara jikinta yadda ba za ta ɓata ɗaki ba. Ya ce saboda Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku kunci addini bai ce shi ko bai ga kuncin da ya wuce a ce mace ta taso da ƙasarsu ta taho Makka ta yi hajji, jini ya hana ta yin ɗawafi, ta koma da kiran hajji, ba ta yi hajji ba kenan. Ya ce babu kuncin da ya fi haka. Sannan bai ga kuncin da ya fi a ce duk ayarin jama'a gaba ɗai su zauna su jira mace guda don tana haila ba, shi ma wannan kunci ne. Ya ce to Allah ya ɗauke mana kunci. Don haka idza daqa al'amru ittasa, wannan ka'ida ce ta shari'a. Duk lokacin da al'amari ya tsananta, to shari'a za ta zo da walwalewa ce. Don haka walwalar wannan hukunci shine mace ta je ta yi dawafin ta haka nan da jininta. Wannan ya sa abu dukkan almazahibul arba'a, amma ba mu shakka cewa shi a gaskiya Allah, saboda shi daidai da ruhin musulunci. To idan mace ta riga ta yi wannan dawafi da anna dole, wani dawafi ya rage mata kenan? Dawafin bankwana. To shine zai magana a nan. In ta riga ta yi dawafin ifada sannan jini ya zo mata, menene hukunci? حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه. دشي أبو بكر da babansa duka tabi'ai ne, Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm da Abubakar babansa ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, duk tabi'ai ne. Kakansa Amr ibn Hazm shine wanda aka ce yana da takardar manzo Allah sallallahu alaihi, ana jayayya shin sahabi ne ko ba sahabi ne ba. An Amrata binti Abdurrahman, ita ma mun yi magananta, tabi'a ce, tana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai. An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam annaha qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzo Allah, ya Rasulullah, inna Safiyata binta Huyayyin qad hadat. Lokacin da aka gama dawafin ifada, aka gama zaman Makka, batun tafiya Madina ake yi. Wani dawafi ya rage a wannan lokaci? Shine dawafin bankwana. To shine sai ta ce manzo Allah, Safiya bintu Huyay matarka ta yi haila. To ɗayan biyu kenan, ko dai a jira ta yi ɗawafin bankwana, ko kuma ya zanta fasa ɗawafin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tahbisuna, kenan za ta tsayar da mu. Alam takun tafat ma'akunna, ashe ba ta yi ɗawafi tare da ku ba? Faƙalu bala, suka ce eh, ta yi ɗawafin ifada. To wanne ne wanda yanzu ba za ta samu yi ba? Shine na ban kwana. Ƙala fakhruji, sai ce to ki fita ke Safiya, ko kuma ki fita ke Aisha, ita ma ta fito a tafi tare. Ma'ana kenan ɗawafin ban kwana ba dole bane. Wani zai iya to ɗazu ka ce kunci ne a tsaye da mutane, ga manzo Allah ya ce za ta tsayar da su. Sai mu ce eh, akwai lokacin da ba zai zama wani kunci ba. Mutumin da yake Madina don ya zo Makka ya jira matarsa, ai bai ba wani dogon kunci ne ba. To amma mutumin da yake Najeriya fa, kuma ayarin nan mota 10 ne, kowace mota mutum 49 gare ta, nawa kenan? Mutum 450. Kuma duk gaba ɗaya su tsaya su jira mata masu haila sai ran da sun ka gama. Ko dai a'a, a raba, a cire waɗanda suke haila a jefa su wani ayari, to ayi yaya da mazansu? Wannan wani na iya suranta shi abu mai sauƙi wanda bai saba da sha'anin gudanar da aikin hajji ba. Ba abu ne mai sauƙi ba. Ɗauke mutum daga ayarinsa da canza masa ayari abu ne mai rigingimu da yawa, wanda duk da gano inda fasfo ɗin shi yake, a raba a cire shi a sa shi inda ake so, wata fitina ce ba karama ba. Masu gudanar da sha'anin, masu jagoranci alhazai sun san da waɗannan abubuwa. Haka babu shakka kunci ne wanda babu sauƙi lai aiki da waccan fatawa ta cewa wato ta je ta yi ɗawafinta ta dawo da hajjin ta kammalalle maimakon ta dawo da kiran hajji. To wannan hadisi sai Bukhari amfani da shi domin ya nuna cewa ɗawafin bankwana an ɗauke ma matar da take yin jinayal, kamar da aka ɗauke mata ɗawaful qudum.
حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: رخص للحائض أن تنفر إذا حاضت. وكان ابن عمر يقول في أول أمره: إنها لا تنفر، ثم سمعته يقول: تنفر، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لهن.
حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن عبد الله بن طاووس عن أبيه طاووس ابن كيسان عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: رخص للحائض أن تنفر إذا حاضت. طاووس يتي عبد الله بن عباس ya ce an yi rangwame ga mace mai haila, rukhisa lil ha'id, an yi rangwame, ya nuna kenan akwai hukuncin ko babu? Don haka duk wanda ba mace mai haila ba, to ya abin nan da hukuncin nan da za a faɗa ya hau kansa, amma ita an mata rangwamensa. Wani hukunci ne? An tanfira idza hadat, cewa ta tafiyarta idan ta yi haila, ba sai ta yi ɗawafin bankwana ba. Wannan yana ƙara ƙarfafa mana sha'anin ɗawafin bankwana. Akwai alhazai da dama da ke sakaci da shi, musamman lokacin umra. Wani ya yi umra kawai sai ya yi jidda ya saye sai ya wuce, bai yi ɗawafin bankwana da garin Makka ba. To wannan ɗawafi duk da akwai saɓani ga matsayinsa, amma shari'a ta ƙarfafar da shi, tunda har take maganan cewa ba ta ɗauke ma kowa shi ba sai macen da take da haila. Wannan ita ce fatawar Ibnu Abbas. Wa kana Ibnu Umar, Tawus ya ce Ibnu Umar ya kasance ya ƙulu fi awwali amrihi innaha la tanfir. Sayyidina Abdullahi Ibnu Umar da yana fatawa cewa mace idan ta yi haila ba ta yi ɗawafin bankwana ba, ba ta tafiya gida. ثم سمعته يقول تنفر إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رخص لهم. Yace sannan daga baya sai na je na fatawa cewa ba komai ta tafiyar ta, manzo Allah ya rangwame. Ko dai da bai san da rangwamen ba, yanzu ya karance shi ga wanda ya sani, ko kuma daman ya sani amma ya yi mantuwa, yanzu kuma Allah ya tuna yadda shi. Don haka dan adam ko yaushe urda ne, yana iya samun irin wannan, ya yi fatawa daga baya wani ilmi sabo ya zo masa, sai ya koma ga sabon ilimin da ya same shi, ko kuma ya yi fatawa bisa ga mantuwa, ya manta nassi ko ya yi kuskurensa, daga baya kuma sai ya gyara. Malamai ba su gushe ba suna wannan. Haka ba wani malami a tarihin duniya da za a duba maganganunsa ba a samu ƙauli biyu ba, babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne baya da ƙauli biyu, saboda shi yana magana da wahayi, ma yantiqu anil wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Idan kaga manzo Allah ya kauli biyu, to na farkon hukunci ne tabbatacce, na biyu hukunci ne da ya goge shi. Me ake kira wannan? Nasikh wa mansukh. To manzo Allah ɗai adda wannan, shi da ke da authority na yin shari'a. Shi da aka ce ma ali hadha hajjun, abin nan a kulla amin ya rasulullah, qala law qultu na'am la wajabat wala mastata'tum. Lokacin da manzo Allah ya ce Allah ya wajabta muku aikin hajji, Aqra ibn Habis sai ce manzo Allah ko wace shekara? Sai ya kauda kai ya ƙyale shi har sau uku. Sai ce inda na ce ida ya zan wajibi, kuma da ba za ku iya ba, a ce shekara duk kowa sai ya hajji jama'a. Ai Aqra da ya kusa ya ja mana jidali, sai Allah ya kiyaye, radiyallahu anhu wa arda. To ce wadda manzo Allah ya law qultu na'am la wajabat, ya nuna me? Ya nuna duk sadda yayi fatawa shi ta riga ta zan doka. To shi ɗaya haka nan a duniya. Amma duk wanda ba shi ba yana in yi fatawa ana iya duba ta sai a ce ga gyara a cikinta, saboda shi kansa yana iya dawa ya mata gyara. To kaga balle wani ba shi ba. Kenan kauli tabbatacce a tsakanin Abdullahi ibn Abbas da Ibn Umar, wanda shine sauran sabai suka tsaye a kansa, cewa mace idan ta yi haila an ɗauke mata yin ɗawafin bankwana, kamar yadda aka ɗauke mata tawaful abin nan tawaful qudum. Babu.
نعم. باب إذا رأت المستحاضة الطهر. قال ابن عباس رضي الله عنهما: تغتسل وتصلي ولو ساعة، ويأتيها زوجها إذا صلت، الصلاة أعظم. حدثنا أحمد بن يونس عن زهير قال حدثنا هشام عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي.
Babun idza ra'at al-mustahadatu at-tuhur. Wannan babi zai magana macen da jini ya kubce mata, to idan ta lura da tsarki ya za ta yi? Abinda ake nufi da tsarki a nan, ta lura da cewa jinin haila ya zo mata a cikin jinin nan na istihada. Mace mai istihala iri biyu ce, akwai wacce zai daɗe kafin ya ɗauke, hailar ta kwana 3 ce, amma sai ta kwana 19 ko 25, daga baya sai ya ɗauke.
Wata kuma juddadun ita jini baya ɗauke mata. Wannan sai irin ta sai ta ga mallaya haya. Akwai taimakon da suke basa ko babu shi? To idan taimakon mallaya haya bai yi amfani ba, an yi an yi jini ya ki tsayawa, akwai yadda za ta yi ta gane yanzu ba istihala ba ne, haila ne? Eh, akwai. Saboda jinin istihala ba na ciwo ba ne, in ina nufin ba na tsarki ba, na lafiya ba ne, na ciwo ne. Don haka jini ne lafiyayye jawur, hasarar shi ne ake yi. Jinin haila ko jini ne na ciwo a jikinta, lafiya za ta fidda shi. Saboda haka baki ne wanda dama ya kamata ya rabu da jikinta. To kaga mace mai basira tana iya rarrabe yanzu wanda ya zo yau ba irin na jiya ne na istihala ba, yau na haila ne. To shine Imam Bukhari ke nufi da idan ta ga tuhur, idan ta ga tsarki a nan ya za ta yi. Qala Ibn Abbas: taghtasilu wa tusalli walau sa'atan. Ta yi wanka, ta yi sallah ko da awa guda ne ta samu tsakanin haila da istihala, tsakanin istihala da haila. Wai ma'ana idan jinin istihala ya zo mata tun shekaran jiya yake zuwa, kuma ta san istihala ne har zuwa jiya har zuwa yau, yau bayan sallar Juma'a sai ta lura da wannan jini da ya zo mata baki ne, awa guda sai ya sake ɗaukewa, wancan jan ya sake dawowa, to ta yi haila wannan wata, don haka ta yi tsarki ta yi sallah, in ji Ibn Abbas. Wa ya'tiha zawjuha idza sallat, kuma in ta yi sallar la'asar miji yana so kafin ya hito karatun Bukhari ya je waye gonarsa, babu laifi. Wannan ya nuna mai istihala ya halalta mijinta ya sadu da ita. Shine ce as-salatu a'zam, yin sallah ya fi girma. Don me zaka ce mijinta ba zai zo mata ba alhalin tana dukawa ta yi sallah? Yin sallah ya fi nauyi, tunda aka yadda ta yi sallah, to a yadda miji ya zo mata. Sai dai kamar da muka ce, tunda akwai ci gaba na zamani, to ya yi amfani da roba yadda zai kare kansa daga infection, tunda shi ma jinin istihala dai jini ne. Kamar da muka ji likita ya mana bayani a wancan sati, yana iya duk inda wani jini ke fita ga jikin ɗan adam, to ana iya samun infection a cikin shi. Haka lokacin da mace ke istihala, duk da yake shari'a ta yarda, to amma akwai tahaffuz. Ba shakka yana da bambanci da na haila, wancan ya fi tsanani, amma samun kariya da gare shi ya fi dacewa. Mafi kyau dai ma duka a yi ƙoƙari a nemi magani. Istihala tana da magani kamar da likita ya faɗa. حدثنا أحمد بن يونس عن زهير قال حدثنا هشام عن عروة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. من زال صلى الله عليه وسلم إذا هيلا تقباتو to ki ajiye sallah. Don haka mai istihada ma tana iya gane haila ta gabato ta hanyar me? Ta hanyar ganin jini mai baki ko anta anta. Wa idza adbarat faghsili anki dama wa salli. Idan haila ta tafiyarta, to ki wanki jinin da ke ga jikinki ki yi sallah. Mai istihala daman tana da jinin, don haka wanga da ya zo shine na haila, in ya tafi to sai ta yi wanka ta yi sallarta. Wannan hadisi ya riga ya gabata. Na'am.
باب الصلاة على النفساء وسنتها. حدثنا أحمد بن أبي سريج قال أخبرنا شبابة قال أخبرنا شعبة عن حسين المعلم عن ابن بريدة عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن امرأة ماتت في بطن فصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم فقام وسطها.
Babu salati ala nufasa'i wa sunnatiha. Babi game da yadda za a yi sallah ga mace mai jinin biki da kuma menene sunna ga tsayawa a kanta. Akwai mamaki ƙwarai wato mu ga irin wannan babi a cikin Kitabul Haid, amma Imamul Bukhari yakan daidaita hukuncin haila da na biki saboda daidaitar su ga ma'ana, haka ma da sauran fuqaha. Don haka duk lokacin da aka yi maganar mai biki, to ana maganar mai haila. Duk lokacin da aka yi maganar mai haila, ana maganar mai biki. Ma'ana hukuncin su guda, da jinin biki da jinin haila hukuncin su guda. Duk lokacin da suna nan, to hukuncin su yana nan.
Kuma abubuwan da muka ambata na haramci duk suna nan sun tabbata. To amma a nan ba yana maganan ya za a wanke jinin ba, ba yana maganan ya za a yi tsarki ba, ba yana maganan ya za a gane ya ɗauke ba, yana maganan idan mace mai biki ta mutu za a yi mata sallah. Kaga sai muka kamar wannan kamata ya zubo cikin kitabus sala, ba cikin kitabul haid ba. Da amma Imam Bukhari yana da wani sirri da ya fitar a ciki, za mu yi maganansa. حدثنا أحمد بن أبي سريج قال أخبرنا شبابة قال أخبرنا شعبة عن حسين المعلم عن ابن بريدة عن سمرة بن جندب أن امرأة ماتت في بطن. سمرة رضي الله عنه يتي وتماتا تامت دا هايفوا، ماتت في بطن. أكون دسك فسراشي تامت دا ciwon ciki. To wannan yana iya ɗauka da harshen kawai za a bi, amma akwai ruwaya ta Muslim wadda ta nuna matat fi abin nan fi nifasiha, ta mutu a lokacin da take biki. Kaga tunda an santa ita ce kuma hadisin guda ne, kenan wannan ya nuna mutuwarta mutuwa ce ta biki. Mutuwar biki ita ce mace ta mutu ɗauke da ciki kafin haifuwarsa, ko a lokacin da take haifuwarsa, ko kuma bayan haifuwarsa har zuwa wata 3. Duk wannan lokacin in dai mace ta mutu, to mutuwar biki ce ta yi, kuma yana daga cikin shahada. Amma dai kamar yadda muka sha faɗi, wannan shahada tana yawan gamuwa da sakaci a ƙasan nan, wanda ya kamata a kula da shi. Kaga ba laifi ba ne in ka yi bayanin cewa mutuwa a cikin gobara shahada ce, ko laifi ne? Da ma in gobara ta yawaita mutane na ta mutuwa ciki, ana ɗaukan mataki ko ba ɗauka? Sai a ce jama'a ku rinka kashe appliances, ko sai a ce jama'a daina sa hita ana barinta. To haka mutuwar beke galibi abin da ke kawo ta shine wato rashin kula da matan, rashin kula da matan. Jiya na gamu da wani dan uwa daga cikin ɗalibai, za a yi wa matarsa tiyata, kuma an yi a cire mata ciki mai wata 4 saboda ta same shi wajen mahaifa. Inda bata je asibiti ba, ba za a san wajen mahaifa cikin yake ba, kuma bai yiwa a haife shi, kuma yana iya halaka ta, kuma in ya kai wasu watanni ya girma zai iya matse mahaifar ya kashe uwar, kuma shi ba ya da rai. Shi inda bata je asibiti ba a san wannan. To wata ita kuma ta zo ranar haifuwa, yaro ya yi gilbe, kai na nan kafa na nan, kuma abinda Ubangiji ya tsara shine kai ya fara fitowa maimakon kafafu, saboda wani lokaci sashen jikin jinjiri yana fitowa, sauran sashen ya daɗe bai fito ba. To idan kafafu ne suka fara fitowa, sheda za ta riƙe can, sai ya mutu kuma ya kashe ta in ba a ci sa'a ba. Amma in kai ya fara fitowa yana numfashi, to in awa guda aka yi ana ja in ja dai, to abin da ya rage din mai sauƙi ne. Ka gane ko? To sannan in ya zo da kafafu aka ci rashin sa'a, kafa guda ta fara zuwa guda bata zo ba, to in ba sa'a aka yi Allah ya taimaki majinyata nurses suka iya jawo kafan nan suka haɗo su suka fito tare ba, to kafan na iya bankarewa, sai ya zan ana ƙara ja ƙara ɓantale yaro ake yi, kuma kun san baya da ƙwari. To duk abubuwa suna ta faruwa ƙauye, sai ai ta mutuwa, sai a ce ai ajali ya zo kuma ta yi shahada. Ko ba ka muke cewa ba? To amma sakaci ya zo kuma ta yi shahada. Saboda haka wannan abubuwa na sakaci dace ana yin su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa salla alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam fa qama wasataha. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sallah kuma sai ya tsaya tsakiyarta. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi saboda ya ce mana mace mai jini sawa'un na biki ne ko na haila ne mai tsarki ce. Saboda me? Saboda bai hana an yi mata sallah ba. Inda najasa ce ba za a yi mata sallah ba. Da haka wannan wato wata latifa ke cikin babin banda maganar yin sallah ɗin ita kanta, domin maganar sallah a nan ba abu ne da yake da alaƙa da haila ba. Amma tun da yake za a yi mata sallah duk da tana jinin biki, kuma haka ma in mace misali ta mutu tana haila za a yi mata sallah, to ya nuna kenan mai tsarki ce. To me yasa ya nuna mai tsarki ce? Saboda za ta tsaya alƙiblar mai sallah ya yi mata sallah. Inda ko najasa ce, Mai sallah ba zai aje najasa gabansa ya sallah ba. To sai ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gilma ta gabansa kuma ya yi mata sallah. To wasu natiha da ya ce kenan za a yi mata sallah ne a tsaya a tsakiyarta. Na'am.
حدثنا الحسن بن مدرك قال أوه نعم. باب أكرمك الله. باب حدثنا الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة اسمه الوضاح من كتابه قال أخبرنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد قال سمعت خالتي ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تكون حائضة لا تصلي وهي مفترشة بحذاء مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي على خمرته إذا سجد أصابني بعض ثوبه.
Bab wannan babi baya da suna. Imam al-Bukhari yakan yi haka wani lokaci yana nufin zai dawo ya sa masa suna sai ya banta da shi ko ya hita batunsa. Yakan yi haka kuma wani lokaci domin babi na sama da na ƙasa suna da kama da juna ƙwarai, amma dai ya kamata a sa fasila kamar koma ce ya sa tsakanin wannan da wannan. Don haka babi ne mai alaƙa da wancan amma kuma mai wata ma'ana sabuwa. حدثنا الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة سيتي اسمه الوضاح، سنن مالميني الوضاح ابن عبد الله اليشكري من كتابه يا بام حديثي دقا littafinsa. Don haka hadisin ma ya fi ƙarfi bisa ga ya faɗa daga har da kansa. Littafin Abu Awana sananne ne, malamai kuma sun aminta da shi, sun yadda da shi. Don haka yana so ya ce daga littafinsa na ɗauko, ni ya karanta da ni littafin kuma daga littafin na ɗauko wannan hadisi. قال أخبرنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد قال سمعت خالتي ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ناجي حديثي دقا أبن إناتا ميمونة ما ترمن الله صلى الله عليه وآله وسلم أنها كانت تكون حائضا لا تصلي. تاتي تكن كسنشي تنا حيلا باتين صلى وهي مفترشة بحذاء مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhalin ta yi shimfiɗa gefen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli ala khumratihi, shi ko yana sallah bisa ga wundinsa. Idza sajada asabani ba'd thawbi, in har yayi sajada to ina jin wani tufansa ya taba ni. Wai ma'ana ga ta gashi yana sallah. Kaga wannan hadisi me bambancin sa da wancan na ɗazu? Ba yawa. Don haka hukuncin maganar guda ce, shi yasa da ya sa masa bab bai sa masa suna ba. Yana so ya ce kenan mace mai haila tana da tsarki a ƙashin kanta. Menene mara tsarki tare da ita? Wannan jinin da yake fita. Don haka in an wanke shi ita karan kanta ba najasa ba ce. To wannan shine babi na ƙarshe kuma hadisi na ƙarshe, babi na 30 a cikin Kitabul Haid na Imam al-Bukhari. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ishtamala Kitabul Haid min al-ahadith al-marfu'ati ala 47 hadisa. A wannan babi ko a wannan littafi na Kitabul Haid hadisai 47 muka karanta. Ya ce a cikinsu an maimaita 22 tsakanin wannan babi da wasu babuba da suka gabata. Sannan guda 10 su ne mausula waɗanda suna da cikakkun asanid nasu, saura kuma mutaba'at ne da ta'alik. Akwai guda 25 waɗanda in ka cire biyar cikinsu dukkansu Imamu Muslim shi ma ya fitar da su. Amma akwai hadisan Aisha da bai fitar ba guda biyar shi Imamu Muslim, wanda Bukhari ya keɓanta da su. To a taƙaice wannan littafi da muka karanta Kitabul Haid, mun ji irin hukunce-hukuncen shari'a da ke cikinsa. Da yawa mutane kan ɗauki babin haila babi ne mai tsanani, mai rikici, mai wahala. Amma galibin abin da ke kawo mutane rikici da wahala a cikinsa Shine ƙaddara matsaloli iri-iri waɗanda kawai a tunani suke, ba faruwa suke yi ba. Idan muka tsaya ga nassi da abin da ya zo, sha'anin haila matsala ce mai sauƙi. Menene haila? Jini ne da yake gudanar ma mace wata-wata bisa ga al'adar mata 'yan adam, kuma jini ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta musu, ya rubuta musu, ya hukunta musu shi, ƙaddarawar Allah ne. Sannan yana da hikima, saboda wato kaman zakka yake ga jikinsu. Sannan muna iya lura ɗabi'a tasu ce da ta bambanta da tamu. Akwai abubuwan da mun yi tarayya da su, kamar kunnuwa da idanu da hanci da baki ko da gashi da sauransu na kai, duk mun yi tarayya da su. Akwai abubuwan da su kaɗai ke da ba mu da su, akwai wanda mu kaɗai ke da ba su da su, kamar gemu. Mace ba ta da gemu, in ka ganta da gemu to ta samu matsala, ko ba haka ba? Kai ko akwai abin da baka da, eh, kai ko in ka same shi ka samu matsala. To wannan jinin na ciki, kwarararsa daga jikinsu to alheri ne. A lokacin da suka samu ciki sai a dakatar da shi, sai ya zamo abincin wannan jaririn. Menene hukunce-hukuncen shari'a game da haila? Na ɗaya, aka ce kada su yi sallah, saboda sallah ba a ta sai da tsarki. Na biyu, aka ce kar su yi azumi, saboda shi ma ibada ce wadda take buƙatar tsarki. Amma idan sun ƙare haila an bi su azumi su ranka, idan an bi su sallah ba za su ranka ba. Saboda me? Saboda sallah tana da yawa, ana maimaita ta har sau biyar kowane wuni, raka'a aƙalla 17 ne ga wuni. Amma azumi fa wata guda ne a shekara. To tunda duk a shekara so guda ne, ɗan abin da aka bi ta kwana 5 ko 7 don ta ranka babu komai, ko ya kai 10 ma, kaga tana da watanni 11 na ranko. Amma in an ce ta ranka sallah, to wacce take yin kwana 10 misali na haila, tana da kwana 20 kenan. A cikin kwana 20 sallah kwana 40 za ta yi, ko ba haka ba? Tunda za ko kuma sallar kwana 30, tunda za ta kowane wata za ta ranka sallar kwana 10, sallah wato akalla ya zan tana da raka'a 170 bisa kanta. To cikin hikimar Ubangiji, wannan da adda yawa sai aka ɗauke shi, wannan da bai da yawa sai aka ce to maslahar ta samu ladan azumin tana nan, don haka sai ta ranka. Abu na uku, aka ce kar ta yi ɗawafi. Saboda me? Saboda shi ma ɗawafi daidai yake da sallah, bambanci su kawai shine shi ya halatta a yi magana. Da kana iya buga waya kana ɗawafi, kana iya gaisawa da abokinka in ka haɗu da shi wurin ɗawafi, amma ba a yinsa sai da tsarki. Sai dai muka ce kawai wannan istisna'i na lalura, ɗawaful ifada, a lokacin da ya zama mace ba yanda za ta yi, lokacin zaman ta Makka ya ƙare, zaman ayarin ta Makka ya ƙare, ko ba ta yi tawaful ifada ba, shari'a ta yi mata sauƙi ta yi wannan tawafi ɗin. Sai abu na huɗu, aka ce kar ta shiga masallaci. Muna iya fahimtar wannan a wancan hadisin na Idi na Maimuna, ko wa ya'tazilu al-huyyad al-musalla na Ummu Atiya Nasiba. Masu haila su ƙaurace ma wuraren sallar idi, masallaci inda ake sallar idi. Idan musalla daji ne, saboda ana sallah an ce kar mai haila ta je, to masallaci fa kaga min babi aula. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana da Aisha, nawilini khumra al-khumra, ko ya ce ta ɗauko masa tabarma, sai ta ce ai haila nake. Sai ce mata me? Inna haidataki laysat fi yadiki. Ai miƙa hannu za ta yi cikin masallacin ta ɗauko tabarma. Sai ce ai hailar ba cikin hannunki take ba. Don haka ba ta shiga masallaci, amma tana iya sa hannu ta ɗauko wani abu a cikinsa. Abu na shida, sai saduwa da miji, shi ma aka haramta. Allah tabaraka ta'ala ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Da haka kenan mijinta ba ya saduwa da ita. To maganan karatun Ƙur'ani, hukunci na bakwai, akwai saɓanin malamai. Abin da ya fi ƙarfi shine tana iya karanta Ƙur'ani, tana iya karanta Ƙur'ani. Maganan ɗaukar safa shi ma akwai saɓani.
Malamai da yawa na ganin cewa idan ƙur'ani kammalalle ne, ba ta da alhakin ta ɗauke shi, saboda hadisan da suka nuna cewa ba mai ɗauka alƙur'ani sai wanda adda tsarki. Wasu kuma na ganin cewa wannan tsarki am ne, don haka duk wanda an musulmi ai mai tsarki ne, innal mu'mina la yanjus, shi ma tana iya ɗauka. To sai maganar istihala. Istihala ita kuma jini ne wanda yake gwabcewa ya wuce ya zarce lokacin wancan jini na haila wanda shari'a ta san da shi. To ita kuma istihala, abin da ke bisa kanta ta yi ƙoƙari ta gane bambancin jinin haila da na istihala. Idan ta yi wannan ta huta. Duk sanda jinin haila ya zo haila ce, duk sanda ya wuce ja ya zo, to wannan kuma istihala ce. Idan ta kasa rarrabe wannan, sai ta yi amfani da al'adarta, kwanukan da ta saba yi sai ta ƙirga su ta tsaya. Amma mustahabbi ne kowace sallah ta yi alwala. To sai mas'alan yaushe ne mace take haila, menene karanci da mafi yawan lokacin haila? Shi ma wannan mun tattauna shi a wannan babi. Mun faɗi cewa abin da an mafi rinjaye shine haila ba ta da kaɗan, ba ta da mafi yawa. Maganan abin nan ƙarancin haila, akwai masu ganin wuni ɗaya da kwana ɗaya, awa 24. Muka ce amma reality, hakikanin abin da ke afkuwa shine akwai da wani wata jini ɗigo ɗaya ke zubo mata kuma ya ɗauke, kuma bai sake zuwa sai wani wata. Sai mu ce ba ta yi haila ba? Sai mu ce ba za ta yi wanka ba? Sai mu ce in ga azumi ne azumin ta bai kare ba? Kaga duk wannan ya nuna kenan haila ba ta da mafi karanci. Shari'a ta rata yadda hukuncin haila ne ga zuwanta. Wa yas'alunaka anil mahid, al mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisa fil mahid, al mahid ko wala taqrabuna hatta yatuhurna. Don haka shi ma tsarki baya da aksari, baya da akalli. Kenan in ta ga jini ya ɗauke ta gama haila. In ya zarce kwana 3, kwana 5, in har ta kai 15, to akwai malaman da ke ganin tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tajlisu shatra dahriha, to daga 15 ta gama haila. Wannan magana tana da ƙarfi, amma wadda ta fi ta ƙarfi ita ce cewa Ƙur'ani ya rataya haila ga jini, don haka in ma ya ci gaba jinin shi ne, sai in ta tabbata istihala ce, ya canza, an tabbata istihala ce, to sannan ne za a ba shi hukuncin istihala. Don haka kenan mace na iya fiye da kwana 15 ga haila. To sai menene ƙarancin lokacin da mace ke haila, menene mafi yawan lokacin da mace za ta gama haila, ma'ana da shekara nawa mace za ta fara haila? Wannan shi kuma ya bambanta daga yanayinta. Wannan matsala ba ta zo a cikin Kitabul Bukhari ba, gaba ɗaya ba mu tattauna ta ba. Don haka ina jin kila ita kaɗai ce matsala mai muhimmanci wacce ta rage mana a wannan babi. Yaushe ne mace ke fara haila, yaushe ne take gamawa? Malamai suna da maganganu daban-daban, wasu za su ce 9, wasu ce 11, wasu ce 13. To amma mun lura ba nassi ne ya ce ba su haka ba. Me ya sanar da su? Yanayin garinsu. Don haka idan a yanayi ne na zafi kamar iri da muke ƙasan nan, dole ya bambanta a yanayin sanyi. Idan yarinya ta tashi a gida na ni'ima, tana ciye-ciye da jin daɗi, jiki ya bunƙasa, to kar ka yi mamaki ta riga wata ɗiya da ke cikin wahala wato fara yin al'ada. Akwai wasu dalilai banda waɗannan na wayewa da sanin gari, kun gane ko, ƙila da yawon duniya in ta kama da sauransu, da shiga jama'a, duk wannan yakan iya sa ta riga wadda ba ta da wannan wayewar fara haila. Don haka shi ma baya da mafi karanci, duk da yake ya wuyata a same shi kafin shekara 9. Ya wuyata mace ta balaga kafin ta shekara 9, ma'ana ta fara jini kafin shekara 9. To da za mu kaddara mai shekara 7 da wata 8 ta ga jini, kuma jinin nan mun ga gashi kalar jinin haila ne, sai mu ce ba ta yi haila ba, sai mu ce wato al'ada ta canza ga wannan mata daga sauran mata na wannan lokaci. Don haka babu mafi karanci. To mafi yawa fa shi ko wasu na cewa shekara 50, wasu na cewa 60. To mai shekara 49 da wata 9 ta ga jini, aka zo 49 da wata 10 ta ga jini, 49 da wata 11 ta ga jini, 50 cif ta ga jini, 50 da wata ɗaya ta ga jini, kuma sai ka raba wannan jinin da wancan jinin na wancan watan? Babu. Shari'a ta rataya hukuncin haila ga bayyanarsa. Don haka duk lokacin da mace na yin jini, to jinin nan na haila ne. Wata yana ɗauke mata da wuri tun ma bata yi 50 ba, wata yana zarcewa ya ɗau wani lokaci. Ashe Allah tabaraka ta'ala bai ba mu labarin wadda ta ce kaifa alidu wa ana ajuzun, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, bai ba mu labari ba? To ashe kaga kenan ikon Allah yana iya faruwa. Don haka babu mafi karanci ga shekarun fara haila, babu mafi yawa ga shekarun ƙare haila. Duk lokacin da jinin nan ya bayyana, to shi dai wannan jinin na haila ne, domin gare shi Allah tabaraka ta'ala ya rataya hukuncin haila. To kusan wa'annan su ne dai a taƙaice masail ɗin da wannan babu ya tattauna, kuma ina kyauta zaton cewa sun amsa mafi yawan tambayoyin da ake da su dangane da matsalan haila. Amma domin ƙarin fa'ida, na zo da ɗaya daga cikin tsaraba biyu da na yi alkawari game da wannan littafi na haida. Akwai littafi mai suna Kashful Iltibas an Kathirin min Masail al-Haid wan Nifas na wani bawan Allah ana ce shi Walid ibn Rashid As-Saidan. Littafin na same shi ta hanyar intanet, kuma na gyara shi, na daidaita shi, na fito da shi da rubutu mai kyau, ya kama shafi 30. Haka kuna iya neman sa daga Malam Nura. Tambayoyin da ke akwai a wannan babi duka ina zaton sun fito a cikin babi, shi yasa wasu muka ƙi karanta su a wancan lokaci. Idan akwai sauran tambayoyi, to da wannan littafin da littafin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin Addima'u Tabi'iyya, da kuma tambayoyi 60 game da haila shi ma na Ibn Usaimin, da wani littafi Ahkamul Mar'atil Hamil, wanda shi insha Allah ta'ala idan ya yiwu a sati mai zuwa za mu fito da shi, to za a samu ansar wa'annan tambayoyin a ciki. Allah ya samu dace. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.